Wallahi kin bani tsoro ma. Ni na zata ma namiji ne ya taɓa ni ta baya. Kai.
To da namiji ne ya taɓa ki, dan me yasa kike tunanin namiji ne ya taɓa ki ta baya?
Ah, ke yarinya ce. Bari na gaya miki. Ai dole ne in zata namiji ne ya taɓa ni. Saboda ni kaɗai na san me na shuka a unguwan nan. Bari in gaya miki gaskiya. Tun ƙofan gidanmu da zan fito ido kawai suke ta zuru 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 suna jira in ƙyafta ma su kalle ni. Na ce ina ba irin ku nake yayi ba. Ko kallon su ba na yi.
Maganan dai da zan yi da abin da kike faɗa duk ɗaya ne.
To ina jin ki, me ya faru?
Wallahi ɗinkin ki nan ne na ya min kyau.
To,
Kowane tela ne miki?
ki yanzu baki san telan da yi wannan ɗinki ba? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Baki san Chief Tailor ba a garin nan, anguwan nan gaba ɗaya? Yi. To, amma fa ke baƙuwa ce ko a garin nan tunda baki san Chief Tailor ba.
Ni baƙuwa ce, wurin kakata nake zuwa a garin nan kuma in na yi kwana 2 sai na koma.
Haka ne, ba banza ba. To, bari dai in gani, bari in ɗan miki describing inda za ki, but ba zan iya gaba ɗaya ba. Rabi zan miki, in kika je kina zuwa wurin sai ki tambaya ina ne shagon Chief Tailor a unguwan, ba wanda bai san shi. In yanzu in kika miƙe, ni haka ne, idan kika miƙe za ki yi left.
Matsala.
Kina yin left za ki ga wasu masu sa'idawa 'yan sa ido a wurin suna zaune, sai ki tambaye su. Yauwa za su nuna miki kwanan da za ki shiga. Amma ki san yadda za ki yi ki tambaye saboda baki ya masa yawa. Kin ji?
Shikenan, ba matsala.
Ba munafurci ba, gaya miki.
Na gode.
Yauwa.
Shagon Tela.
Ok, shagon Chief Telo. Ɗinki kawo masa ne?
Ɗinki na kawo mai.
Ok, sai dai kin san Chief Telo yi wa mata ire-iren kuɗin ki ba da kuɗi suke biyan sa ba.
Ni dai ba wannan na tambaye ka ba.
Ok, Allah ya baki haƙuri. Mu je in raka ki, ai ba wani abu. Yawwa. Wannan shine shagon Chief Telo. Eh, wannan yana ciki ma yanzu haka in kin shiga zaki same shi. Ki ce muna gaida tsohon banza. Eh, in kin je ki gaya masa muna gaida tsohon banza.
Tsohon banza? A ba kun kanka ne je bai hankali. Tsohon banza. Tsohon banza. Tsohon banza. Tsohon banza. In dai tsohon banza ne, eh to tsohon banza. Ka ji wani wannan yaron. Ni zaka ciwo mutunci? To bari. Sai da sallar isha in na shiga masallaci mahaifin naka zai da shi. Sha sha sha. Hey, riga kamar labuna akwata. Ni zaka duba ka ce tsohon banza? Za ba gaba da gudun banza kake yi. In dai tsohon ni ne na yi tsohon banza ne, shi ma wancan tsohon banza. Tsohon banza. Ɗan sa ido, ba sai ka sa idon ba. Sai daga ɗan wofi, sai daga ɗan wofi, na banza da wofi. Har da zaka zo kana wani dan ka sa ido a kaina, ai ka sa a banza. Ai ni na zama ciwon ido sai haƙuri. Wallahi na zama ciwon ido sai haƙuri. A tare a buge ba dama kuma a bari in wuce ga haushi. In ka ce ma baka so na ba mamaki kana shiga ɗakin uwarka ya tana cewa I love you, I love you Ado Taylor. Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Ya haƙuri kin zo kin same ni a nan.
Ka san yanzu mutane ba sa kiwon dabba yanzu, kiwon mutum suke yi.
A to ba shi kenan mutum mai ta yi ba shi mutum zai bai wanda ka su ko za su yi. Sanne mata.
Yawwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla san da zuwa.
Yawwa.
Wannan gashin ki ne haka ita bi shaɓarɓare baya haka?
Gashi na ne.
Ina gani wallahi tallahi ya kace Indiya. Kai Allah sarki. Amma Indiya ce babu ki ko?
Indiya ce.
Uban naki ma Indiya ne? Allah sarki. Gashi har can. A
Wallahi na fita ne zan je wani guri na ga wata yarinya.
Na ga ɗinkin nata ya min kyau, sai na tsaya nake tambayan ta waye mata, sai take mun kwatancen kai ka mata. Na ce to bari zan zo gurin ka, shine na je kasuwa ya na siyo atamfa.
Ai kin yi daidai, kin yi azanci sosai. Idan aka ce yarinya ba ɗinki ta buga. Kuma ni da ki gani nan na yi ɗinkuna a duniya kala-kala. Duk ɗinkin da ke gani, misali yanzu kin ga kurki, na san ba za ki san fen ɗin ba. Fen ɗin Titanic wanda Amitabh Bachchan ya yi shi. Ni ne ɗinkin da duk aka sa a cikin fim ɗin. Gidan Murtala da kike gani, na taɓa ɗinka mai riga kusan guda 40. Asabar ko Lahadi sai a sharɓa wa gidan ta raga jeje ta rufe gidan saboda kai ya kura. Wato kuma kin iya zama atamfa.
Yayi kyau ko?
Akwai style style da zan miki wanda zaki tsartsar da duk namijin da ya ganki tsartsar zai ganki. Ga abin da yake abin da zaki sai ya bayyana.
To ba hoto sai na gani.
A hoton wato wani abokina ne ya ari hotuna. To amma ba kake da akwai style style kala kala. Kinga na farko akwai show me your face. In ne miki shi za ka ki tsartsar. Eh, sannan akwai na biyu, show me your back. Gashin nan naki duk mutumin da ya gani ki zai wannan kuran.
To nawa ne kuɗin ɗinkin kenan?
A haba haba ƴan mata. Sai ka ki wayayye kuma ki irin ita kawar take bata aiko bata ta turo kenan bata gaya miki fasalin ɗinki na ba nan. Ai in kin ga na karɓi kuɗi raw cash a hannu, to sai dai in dattijuwa ce, in kushe tsohuwan nan, amma budurwa irin ki ai sai dai ban gishiri ba kaman da daga hannun ki gwada ki.
To an gaya ma ni yar iska ne? Da zaka ce in ɗaga hannu na ka gwada ni?
Ban gane yar iska ba.
To.
Daga hannun in gwada ki, haba ƴan mata. Ba na hakarkarin ki.
Allah ya shirye ka.
Ban gane Allah ya shirye ba.
Waye ɗan iska aka gaya ma da aka ce in ɗaga hannu ka gwada ni?
To ya ishe ki, ya ishe ki. Ma karatu ne ko wani abu wannan iyaka take nan ya isa. Daga cewa zan gwada ki.
Ban atamfa na. An gaya ma kowa ɗan iska ne irin ka, iskancin banza.
Ban gane dan daga ke ni za ki ciwo mutunci? Aikin banza, aikin wofi. In bera da sata ai da wari. Yan matan ba irin kuna ku turerin ake muku abin nan ba. Hannu za ki zuba ki ce wani tsohon wofi. O talan banza. Na tattaro ɗan da.